Amma daga cikin mashru'in Qafilatul Mahabba ne a wannan gabar ta babbar sallah, yana daga cikin ayyukan da kafila ta fara da su aslan, kuma har yanzu suna kai, shine yawmul aitam. Yawmul aitam muna da kala biyu ne. Akwai yawmul aitam na shaharur rahama, kamar yadda aka faɗa a wurin kafila shekaran jiya. Akwai wanda ake a watan Rabi'ul Awwal, shine na fita da marayu zuwa gidajen shaƙatawa, gidajen wasanni a kai yara. Akwai kuma na yi musu kayan sallah, shine ana yi a wannan lokacin babbar sallan, saboda ɗawainiya ba ta da yawa, ba kamar lokutan azumi ba, sai muka maida shi ya zama lokacin babbar sallah. Saboda kafila a dukkan branches ɗinta, tun daga kafila national level Abuja kenan zuwa sauran branches ɗin da muke da su guda 40 da wani abu a jihohin Najeriya na arewa. Wata jihar tana da branch uku, wata tana da huɗu, wata tana da biyu, wata tana da ɗaya, haka dai. A kafila tana maraba da duk wanda za su shiga cikin wannan mashru'in, su yi tare da ita ko kuma su yi da kansu. Wato ko mutum da kanshi ya niyan ya duba wasu marayu makwabtan shi ko wasu marayu wanda suka shafe shi, kulawa da su, don sa musu kaya masu kyau ranar sallah, su ma su fita domin ɗauke musu wannan damuwan na za su ga wani da kaya sababbi wanda suke masu iyaye, su kuma suna yawo da tsoffin kaya saboda rashin iyaye. Mu kowa ya ɗauka cewa da 'ya'yansa da marayu da ya sani duka 'ya'yansa ne, sai iya inda ƙarfin shi ya ƙare. To kafila tana kira ga ko dai wanda zai shigo ya yi tare da ita, ko kuma wanda zai yi shi kaɗai a ƙungiyance, in yana da ƙungiya ko in yana da wani organization, ko ya yi da sunan shi shi kaɗai ko da familinsa. Muna kira zuwa ga irin kulawa da waɗannan ayyukan. Suna daga cikin ayyukan da ake saurin kyautata raja'in karɓuwarsu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun san ya gaya mana cewa kar mu raina komai kankanta abu. Mafi yawan abubuwan da muke aikata wanda muke kallon su kaman ba komi ba, da yawa da su Allah yake jin kanmu. Abin da kake ganin shi wani aiki babba wanda ka yi, to irin su shedan ya fi shiga ya lalata maka. Wasu wanda kuma kake kallon su ba komai ba, ƙananan ayyuka, su Allah madaukakin sarki yake dubawa sai ya ji kanmu a cikin su. Saboda haka dai wanda zai haɗu tare da kafila yayi kamar nan makaranta da sauran branches ɗinmu na sauran garuruwa, jihohi da local government, wanda zai tare da kafila, to ƙofa na buɗe ga wanda zai iya bayar da yadi ko atamfa ko ɗinkakken kaya. Bana an tsara cewa za a duka marayun da mun saba mukan tsara marayun da za a ba da a kowace gari da kowane jiha, mukan ba su yaduka da kuɗin ɗinki. Amma bana mun tsara za mu abin da muka tara ɗin za mu yi ɗinkuna waɗannan marayun. In muka tantance marayun da za mu yi a kowane gari, aka auna su da komai, a ɗinkakken kaya za a ba su. Kuma kamar yadda na faɗa, maraya 1,000 da wani abu muka haɗa adadin da branches ɗin za su iya yi da suka ba da na proposal nasu, maraya 1,000 da wani abu. Saboda haka dai muna maraba da wanda zai ba da yadi ko atamfa ko wani abin da ake ɗinkawa, ko wanda zai iya donation da kuɗi ta hanyar da ta dace. In munan makaranta ne, muna da account ɗin makaranta da ake amfani da shi. Yanzu haka account ɗin yana platform ɗinmu. Yanzu haka ana ta mutane masu sa yawa suna ta yi daidai gwargwado. To muna maraba da wannan. Wanda kuma zai haɗu da ƙafilan jiharsa ko garinsu ko ƙauyensu ko local government ɗinsu ya yi da tare da ƙafilan, shi ma muna maraba. Sai ya nemi suwaye wakilan ƙafila a wancan garin ya yi tare da su, shi ma muna godewa. Wanda kuma zai yi shi kaɗai ɗin ma muna godewa insha Allah. Allah ya dace da mu, ya mana muwafaqa.